Ya kamata iyayen Rahama Sadau su yi mata faɗa, in ji jaruma Hafsat Shehu. A cikin 'yan kwanakin nan ne dai aka ga jaruma Hafsat Shehu cikin hawaye tana yi wa Rahama Sadau faɗa akan irin shigar da take yi da abubuwan da take marasa dacewa a matsayinta na 'yar fim.
Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne. Rahama, ki shiga hankalinki. Akwai shirman da ba a yin shi a duniya. Mata kafin ke dubinki sun zo sun wuce. Dubinki sun zo sun wuce, kuma har gobe haifa ake yi. Har gobe haifa ake, ba ki da abin da za ki nuna. Ni na ban taɓa da na sanin yin fim ba, amma yau na yi da na sanin yin fim saboda sai an kwatance da ke 'yar fim ce. Sai an kwatance da ke 'yar fim ce. Mu ba haka muka yi fim ba. Kin cuce mu. Kuma tsakaninmu da ke Allah ya isa wallahi. Allah ya shirya ki. Muguwa ce ke wallahi, azzaluma ce ke wallahi, duk abin da kike yi wallahi kina sane, wallahi sai Allah ya mana mummunar sakayya. Ni ban fiye magana ba, ba kan komai nake fitowa ne magana ba, Annabi ya wuce abin wasa. Kuma dan ubanki kina gani comment ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, ana ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, 'yan uwana musulmai. Ina makuwa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya yafe mu zunubanmu da kurakuranmu baki ɗaya. Dukan mu masu laifi ne, kuma Allah shine gafurar rahim. Kuma Allah da ya halicci bawa, subhanallah, ya halicce shi ne don ya mai laifi, ya nemi yafiyarsa, saboda shi ne malikal mulk. In ya nemi yafiyarsa zai yafe mashi. Amma kuma kar ka yawa, yani subhanallah, kar ka zama mai yawan zunubi. Magana ta guda ɗaya ce, ni ban fiye magana ba, ba kuma akan komai nake yin magana ba. Kirana shine ga iyayen Rahama Sadau. Wallahi ‘yarku ta cuce mu. Wallahi ‘yarku ta cuce mu. Wallahi ba abin da za mu ce mu ‘yan fim ko duk musulmin duniya. In mun mata Allah ya isa ma ba mu huce. In mun mata Allah ya isa ma ba mu huce. Saboda ni tsakaninmu da ke sai Allah ya isa. Kuma duk wanda ya ƙara sa ki a fim, albarkacin manzon Allah sai fim ɗin nan ya faɗi. Rahama, in Allah ya yarda an gama jin sunanki a duniya. Wallahi ke gurɓatacciya halitta ce a cikin halitta. Ke ba abar koyi ba ce ba. It's a shame to you a ce kina musulma. Ba ki da wani abun proudin da shi sai tsiraicin ki wawiya da ƙiƙiya irin ki. Ni ina kan yi liking abu in kin saka, amma kin cuce mu. Wallahi Allah ya isa. Wallahi ba za mu taɓa yafe miki ko wallahi. Duk wani musulmin duniya ya miki Allah ya isa. Kin ji kunya wallahi, tir da halinki.